Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa daga cikin shirin Daga Marubutanmu. Shirin da ke zo muku daga nan gidan Rediyon Progress kan mita 97.3 zangon FM. Sunana Sadiya Ibrahim da zan karanto muku littafin nan mai suna Aliya, wadda Aziza Idris Gombe ta wallafa. Lamarin duniya ne ya bi ya rincaɓe mata, ta rasa mafita a duk iya tunanin da kuma kwaɗaituwar ta sanar da mahaifinta halin da take ciki, sai take ganin ba za ta iya ba, duk da cewa kuwa wanda take rufawa asiri bai cancanci hakan daga wajenta ba. Sanin kanta ne idan har babanta ya ji halin da Kamaluddin ya saka ta a ciki ba zai lamunci hakan ba, ba wai don shishigi da ya da girma ba, a'a, sai dai kash, Kamal ya wuce mata gaban komai. Mutum ɗaya da za ta iya zuwa ta tunkara ita ce mahaifiyar shi Ammi, sai dai ita ma ɗin idan ta duba yanayin zamansu sai take ganin yin shirin shi ya fiye mata alheri. Ta yi ajiyar zuciya haɗe da share ɗan guntun ƙwallar da ya gangaro mata gefen kuncinta. Tana cikin wannan halin ne ta ji sallama a ƙofar falo. Ta yi maza ta gyara fuskarta sannan ta fita don ganin kowaye ne. Farin ciki ne tsantsa ya cika ta, sai da ta yi tsallen murna ta isa wajen aminiyarta. Shahida, yau ke ce a garinmu? Ga dai ni nan za mu wuce Jalingo ne, na ce ai ba yadda za a yi na tsallake ki a Gombe ban duba ki ba. Kai, kin kyauta ƙwarai, har kin sa na kasa rufe baki don murna. Mu ƙarasa ciki. Ta ja aminiyarta suka koma daga ɗaki. Kai mutumiyar, masha Allah, kin ganki kuwa? To wai ina kika baro su Umaima? Ko ke kaɗai kika taho? Tana can Jalingo, zuwan su Nafisa suka tafi da ita. Ni da oga ne za mu wuce gaisuwa. Shine kika bar shi a waje? A'a, direba ne ya aje ni. Zai koma can wajen shi, ya shiga gari. To madalla, sannu da zuwa, bari ki ga na kawo miki ruwa. Na tsaya cika ki da surutu. Shahida ta yi murmushi tana bin Aliya da kallo. Sai dai Aliya na fita murmushinta ya ƙare, fuskarta ta koma ta damuwa saboda ganin halin da aminiyarta take ciki, kamar da damuwa a ƙasa. Ta mai da hankali ga hoton Aliya da Kamal da ke gefen gado suna makale da juna. Kowa ya kalle su za ka san cewa tubalin soyayya, saboda matuƙar dacewa da juna da suka yi, kuma ga irin matsanancin son juna da suke yi. Bale ma shi Kamal ɗin yadda ya riƙe ta da kyau duk da ya san lalurarta. Yayi yaƙi da kowa don ganin Aliya ta samu farin cikin da ya dace. Kai, duk wanda ya samu irin soyayyar da Aliya da Kamaluddin suke wa juna to ya yi sa'a, don ko ita Tahir ɗanta sai dai ya nuna wa Kamal kuɗi. Ba dai iya tarairayar mace ba, duk da ta san yana nasa ƙoƙarin daidai gwargwado. Shigowar Aliya ne ya dawo mata da hankalinta wajenta. Sannu, na zo miki ba sanarwa, gashi na sa kin shiga ɗawainiya. Aliya ta tsime kamar za ta kai mata bugu. Ta ce, idan har ke ɗin ce ɗawainiya, ina shirye da dukkan dubunnai irinki. To ki haƙuri. Yaya yayanmu Tahir? Lafiyan shi ƙalau, yana kan hanya an jima ai. Ina kika saka Kamal ɗin naki? Na ji ke kaɗai ce a gidan. Yaya Abba? Aliya ta yi murmushin da ya tsaya a fuska, sannan muryarta na ɗan rawa ta ce, sun tafi wani conference na likitoci can Lagos. Abba ko na can gidansu. Ayya, ya su Umma da su Rukayya? Lafiyar su kalau. Rukayya bikinta ya kusa zuwa nan da wata 4 insha Allahu. Ke shine baki faɗa min ba na hau shiri? Ina shirin sanar da ke, sai kuma Allah ya sa kika zo da kanki. To Allah ya nuna mana. Dan ina za ta aura? Dan Gombe ita ma? Kai, kuna dai mana ruwa, kun ƙi yin mix da mu. Kar ki damu, hala cikin 'yan maza a samu mai yin haka. To Allah ya nuna mana, amin. Shiru ya ɗan ratsa ɗakin kafin nan Shahida ta gyara zama. Ta ce, mutumiyar ya dai na ga kamar baki da lafiya. Ba dai ciwon ba ne ya dawo?
A'a sam, ai tun wancan karan da ya tafi bai sake dawowa ba kuma. To, Allah ya daɗa tsarewa. Amin. Kawai dai na ga yadda kika rami, sanin iraki na san sai dai ciwo ko damuwa zai sa ki zabge irin haka. Tunda ba ciwo, ina fatan dai ba wata matsala ba ce ko? Aliya za ta yi magana sai hawaye suka riga kalamanta fitowa. Subhanallahi, me ya faru? Ki yi haƙuri, idan har ba ki son faɗa ba sai kin faɗa min ba, amma yana da kyau ko Kamal ya sani, don gaba ɗaya ba ki ga yadda kika canza ba. Aliya ta dan goge ƙwallonta ta ce, sai Shahida, ni ba mai ɓoye mai komai ba ne, don tare muka tashi, sannan kin zama tamkar yar uwa a gare ni, amma a tunaninki wa ya sa ni cikin irin wannan damuwar? Subhanallahi, Kamal? Aliya ta kawar da kanta gefe sannan ta ce, shi fa kin shaida wasu umma, kin san muddin umma ta ji to baba ma ya ji kenan. Ni kuma gaskiya ba mai iya kai karar Kamal ba ne kan abin da ya yi min, don kunyar yin haka nake, na kunyar yin haka ma nake ji. Wai a ce tsakanina da Kamal abu ya kai ga har da kai ƙara. Yadda kike cutuwa ya kamata manya su shiga ciki. Me yayi zafi haka? Kin ga yadda kika faɗa? To ko ammi ki faɗawa. Sanin kanki ne yadda aka shiga gwagwarmaya da ita kwanaki, yanzu kina ganin na buga na kai mata ƙarar ɗanta komai ba zai warware ba? Ba ni da wani zaɓi. Ƙwarai kuwa kina da ita, ita ce kuwa addu'a. Ki tashi kan ƙafarki, ki miƙa wa Allah kukanki, shi mai amsa addu'a ne. Ina kan addu'an ke, ni babban matsalata ita ce na tsani Kamal, ba zan iya ba. La haula wala quwwata. Abin har ya kai ga haka? Aliya ta gaɗa mata kai. To me zai hana ki masa magana? Idan na gan shi kenan ku. Shahida, ke ma shaida ce kan irin yanda tsakanina da Kamal take, amma aka waye gari wai ya guje ni. Idan na yi magana ya ce na fita daga shiga al'amuransa. Ke ƙarshe ma da abin ya kai baya mun magana, baya cin abinci na. Tun daga ranar na ce ba zan sake ce masa komai ba. To tun asali me ya kawo saɓanin? Ke daga cewa yana son ya daɗa aure, ni ban tada hankali na ba ma, sai shi ne kawai ya tsiri wasu canje-canje. Da na yi magana sai ya ce na fiye kishin tsiya. Na gaji Shahida, da me zan ji? Da raɗaɗin da zuciyata take min ko kuwa da cin zarafin da Kamal yake min? Na samu karɓuwa da ƙyar wajen mahaifiyarsa, sannan yanzu kuma da ya dace mu yi zaman jin daɗi ya juya min baya. Idan har aurensa zai yi, ya yi mana, ni ban hana shi ba, amma wulaƙancin ya isa haka. Shahida ma ƙwalla take yi tsabar tausayin Aliya. Ita tsabar kaduwa ma ta rasa bakin da za ta ba wa Aliya haƙuri, saboda abin ya wuce tunaninta. Aliya, na san ba abin da zan faɗa miki a yanzu ki jikin huce, amma abu ɗaya zan faɗa miki shine ke mace ce mai haƙuri da juriya. Wancan karan kin yi amfani da hakan kin kuɓuta. Haka wannan karan ma nake son ki yi haƙurin. Za ki yi nasara da yardar Allah. Ki riƙe karatun Alkur'ani a duk lokacin da kika ji kunci ya dame, za ki samu sauƙi. Ki kuma yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Komai zai daidaita da yardar Allah. Ke kin san yanzu ko na gan shi ko ban gan shi ba ya gama zube min? Na san da ciwo, amma kar ki ce haka. Ya aka yi? Faɗa min labarin auren nasa. Komai fa normal yake tafiya. Ran da ya dawo daga tafiya, na gama haɗa masa abincinsa a tebur. Zan koma ɗaki, daga nan na ji wayarsa ta yi ƙara. Na ɗaga zan kai masa, sai na ga lambar an yi saving da S. Ni kuwa hakan na ji gabana ya faɗi a lokacin. Ki kira shi curiosity ko menene, sai na samu kaina da karanta saƙon. Ke ni yarinyar ma 'yar duniya ce, idan kin ji kalaman cikin saƙon. Kasa ƙarasa karantawa na yi na rufe. Wani jiri ne na ji kawai yana neman kwasata. Da ƙyar na daidaita, na danne ban nuna masa komai ba har sai washe gari. Na ce masa gashi na ga saƙon shi, da ban yi niyyar duba masa ba, sai na ga tsakaninmu ya kai ba ɓoye-ɓoye, shi yasa na duba. Kuma gaskiya abin da na gani ya tayar min da hankali. Nan ne fa yake faɗa min aure zai sake yi. Tambayar shi yar ina ce, ya ce min a garin nan take. Abin da ban yi tunani ba a lokacin har ga Allah, sai ji na yi kamar na sake tambayar shi yar ina ce, ya ce min a garin nan take. Ba abin da ban yi tunani ba a lokacin har ga Allah, sai da na ji kamar na gudu. Sai kuma na ga na gudu na ce wa baba me ya mayar da ni gida da mijina zai yi aure ko kuma dan me. To ni dai ki ban dama sai na sa Tahir Ya ji inda yake. Kin ga ba zai ma yi tunanin wani abun ba. Ke ne fa ki bar shi kawai. Kash, masu sauraro, a nan za mu jalin zamun shirin, sai ku kasance da mu a shiri na gaba. A madadin hukumar gidan rediyon Progress da ta bamu dama, ni Sadiya Ibrahim nake cewa sai an jima.